Kuma ga nan muna gani zahiri, mutum in kullun daɗi ne, kullun daɗi, ba a jawo kunna kangarewa mutum ke yi, sai ya riƙa ganin ya fi kowa, sai ya taɗa rage. Amma wannan ɗan girgiza da ake mamu, to alheri ne gare mu. Mu sani bayan Allah, ya kai ɗan uwa mai girma mai karamci, ƙana'a, wadatar zuci, ita ce hanya ta samun rayuwa wadda take kyakkyawa, rayuwa mai daɗi. Game da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce duk mutumin da ya aikata aiki wanda yake aiki na gari, namiji ne ko mace, kuma alhali yana da imani, Allah ce wannan za mu rayar da shi rayuwa wadda kyakkyawa mai daɗi, sannan za mu saka mashi da sakamakon aikin shi da mafi kyawun abin da ya aikata. To wannan aya, daga cikin malamai magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Abbas da tabi'i Hasan al-Basri, wanda sun fassara cewa alhayatu tayyiba abin da ake nihi da ita ita ce qana'a, wadata kyakkyawa. Hayatan tayyiba shine wadatar zuci. Dan duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wadatar zuci, to ya more. Shine zaka riƙa ganin mutumin baya da damuwa, dan abubuwan gaban shi sun ishe shi. Yasa aka ce alqana'atu kanzun la yafna, alqana'a kanzun la yafna. Shi wadatar zuci wata taska arziki ce wadda ba ta karewa. In kana da ita ka huta, abin da ke gabanka shi ke gabanka, ba ruwanka da abin da ke abin gaban mutane. Sai ai ta ganin ka kana harkokinka cikin kwanciyar hankali, ai ta diban wasu maƙudan kuɗi ka tara, wasu maƙudan kuɗi ka tara, kuma abin biyan buƙata ne ke gabanka kawai. In ka same shi ka biya buƙatar ka, hankalinka kwance. To shi yasa yake arziki ne, taska arziki ce. Wani sai ya tara da yawa amma hankalin shi tace, duk gani yake abun ma karewa zai, ya kalli na wancan, ya kalli na wancan. To wanda Allah Ta'ala ya ba wadatar zuci, sai mutum ya sami kyakkyawar rayuwa. Ya kai dan uwa mai girma, ku sani duk mutumin da yake son ya samu wadatar zuci, to shi wadatar zuci ana neman shi ne wajen ƙana'a. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce laysa gina an kasratul ard. Ita wadata ba wai tara dukiya dai ba ne da yawa ba ita ce wadata ba. Yace walakin gina ginan nafs, ita wadata ita ce wadatar zuci. Allah ya baka wadatar zuci, abu kaɗan sai ya ishe ka, ka biya buƙatar ka, shikenan hankalinka kwance. Wani da kuɗin da yawa ba hankali kwance, kai da ƴan kuɗi kaɗan hankalinka kwance, ka biya buƙatar. Wani a ta ganin ah, ana kuna jin daɗi, ana jin daɗin rayuwa, shi ya ƙi ganin so yake ka tada hankali, ba ka tada hankalin ba, shi ke da kuɗin. Dan da yawa da yawa wallahi akwai masu kuɗin da rayuwar talakawa take burge su. Shi ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali, amma kai ɗan kuɗin naka ɗan abin biyan buƙata ne gare ka, hankalinka kwance. To shi wannan kwanciyar hankalin bai same ta ba, yana son. To shi wanda talakan da baya da wadatar zuci, shi yana nan yana kallon kuɗin, kai kana kallon kuɗin shi, shi yana kallon kwanciyar hankalinka. Shi ne kuɗin kwanciyar hankalin ke burge shi wanda kake ciki, kai kuma kana nan kana kallon kuɗin. Shi kuma ba abin da yake arzikin kwanciyar hankali da kake ganin shi. Kaga samun natsuwa da kwanciyar hankali ba abin da yake duk duniya abin da ake nema kenan wannan kwanciyar. Duk inda aka ce ba hankali kwance, to kuma ba lafiya. To sai mutum ya samu kwanciyar hankalin ya rena. To wani sai in ya samu kuɗin ba kwanciyar hankalin kuma sai ya gane cewa ashe kwanciyar hankali ba ƙaramin ni'ima ba ce. Bayan Allah, wata ran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce masa habban shi, wa zai riƙi wayannan ɗabi'o'i guda biyar gare ni? Wannan ɗabi'o'i guda biyar ya yi aiki da su, ko kuma ya sanar da wani wanda za a aiki da su idan shi ba za a yi aiki da su ba. Daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abu Huraira sai ya tashi ya ce, ni ya Rasulullahi zan iya. Abu Huraira ce sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kama hannuna, sai ya kilga su ga hannuwa ga yatsuna. Dama guda biyar aka ambata, ce sai ya kilga su da ɗaya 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 ga yatsuna. Ya ce na farko, ka kiyaye abubuwan da Allah ya haramta. Abinda Allah ya ce wannan haramun ne, ka kiyaye shi. In ka kiyaye, takun aghnan, takun a'badan nas, to za ka zamo mafi ibada daga cikin mutane. Ka kiyaye wannan. In dai kana kiyaye haramun, to za ka zama mai yawan ibada. Saboda dama Aikata haramun shi ke kanannaɗa mutane, ya hana su motsawa ka tashi ka aikata ayyukan alkhairi. Lokacin da haramci yayi karamci ga mutum, to sai kuma ibada ta yi yawa gare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ka zamo ka kiyaye haram. In ka kiyaye haram, za ka zamo kai ne mahi ibada daga cikin mutane. Sannan na biyu, ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka. Shine mahallin shahidi din karatun. Ka yarda da abin da Allah ya baka. Warda bima qasama Allahu lak. Ka yarda da abin da Allah ya baka, ya raba ya baka. In kai haka, takun aghnan nas, zaka zama mahi wadata daga cikin mutane. Ba mahi kuɗi ba, mahi wadata.